Sai da ibe Qur'ani aka san daga Allah yake, sai da yazo da tauhidi aka san akwai ɗayan ta Allah, sai da sharuɗin musulunci aka san wannan ce hanya, sai da ya tsaya can sannan aka faɗi Allah. Annabi aka fara sani, mu musulmai annabi muka fara sani sannan Allah. Waye gaya mana Allah? Waye zo mana da Allah? Waye gaya mana bin Allah? Waye zo da tauhidin? Waye zo da musuluncin? Wane ne yayi sallah? Waye zo da azumin? Waye zo da zakka? Waye zo da hajjin? Waye ce abu Allah? Waye ce akwai aljanna? Waye ce akwai wutar? Waye ce akwai hisabu? Waye ce maka Allah ina son a yi biyayya? Waye ce maka daga Allah sai shi? Muhammadu Rasulullah. Ya cika cika bunka ake ɗan abdu. Goyon Halimatu Sadiya, kanin Shema'u abika a hankali. Duniya kaf taka, duk wanda yake a duniya haya yake, wallahi sai ka biya kuɗin haya. Taka ce? Gidanka ne? Ta waye? Ta Muhammadu Rasulullahi. Zauna kana sani gobe za ka biya. Da me ake biya? Ya abin da Allah yake so akan Muhammadu Rasulullah. Shi ɗaya ne baya buƙatar rana gefe. Imani nasa, musulunci nasa, duniya tasa, annabawa nasa, ƙur'ani nasa, hadisi nasa, shari'a tasa, biyayya tasa, hukunci nasa, kiyama tasa, kabari nasa, ceto nasa, taro nasa, kujera tasa, mabuɗin aljanna nasa, Allah nasa. Ya ba wanda ya ga dama, ya ana wanda ya ga dama, ba a siffanta shi da ruwa. Wanda ya baka Allah, da kake bin sa bashi? Wanda ya gaya ma da Allah, wata rowa ya maka? Wanda ya ce taho ka shige aljanna, me kake nema gare shi? Kowane annabi kake tunawa da isa, ja baya ya ce Allah ƙone su. Haka ne ko? Dan annabin da ka tuna kana ji annabi Nuhu, shi annabi Nuhu shi ne farkon manzanci. Daga kansa abin da ya isa ba duk annabawa ne, amma da kansa abin da ya kasa manzanci fara. Abdushakur shi a kansa manzanci ya kafara, amma da wuya ta wuya ta ina Allah ba ruwana, ni gwanda ma ka hallakar da su in huta. A hallakar da su ce i la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yaliduna illa fajiran kaffara, illa fajiran kaffara. Hallaka su, shafe su, ƙone su, barkade su. In ma ka ba su kafirai za su hallaka. Kai bai ta ni na hallaka na tsira. Fa anjaynahu wa man ahlahu bil fulki, mun tserar da shi da waɗanda suke tare da shi a cikin kwale-kwale. Haka aka ce ya aka da Annabi Musa ya ce a'a ni ba ruwana. Fa agara qadahum fil yammi, ko sa su a cikin teku a halaka su. Na yi na yi sun ki, ya zai ce ka su kashe kansu mana. Da faqatulu anfusakum zalikum khairun lakum inda barikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Ku kakkashe kanku kam. Me yasa ya ce haka yake? Annabi Ibrahim ya ce a'a, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda ibini shikenan, wanda ya bani kuma Allah ƙone shi. Ko ba haka ba ne? Annabi Musa ba shi abin maganarsa, annabi Isa ba ta ta'alam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika innaka antal allamul ghuyub. Kai ka san abin da yake raina ya Allah, ka san wallahi ban ce ni Allah ba ne, kuma ban ce uwata Allah bace, ni ban faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, inni na faɗa ka sani. Ba Qur'ani ba ne? To in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka. To haka ake tai. Duk wanda ya juya sai ya kauce ce ni dai kare ni Allah ni na kuɓuta su a ƙone su. Ba wanda ya rufa wa al'ummarsa asiri cikakke sai malfar bayi shigifar Ubangiji dan abdi da baya gajiyawa. Ayi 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 tuna inda aka yi wa annaba Ɗa'ifa, jifarsa ake wawaye nan makyangamarsa jini ina zuba, ƙeyarsa an jinatar da ita, an kukku da guyoyin annabi. Mala'iku huɗu sun rubdugu gaban annabi.
Ka ƙyale mu mai addu'a a halakar da ta kai. Zato suke ba ni ba ne, amma da sun tabbatar ni ne karantun ba za su yi ba. Ai masa afuwa, ai akan kuskure suka yi. Ba ruwan Ubangiji da kuskure, ka ba mu kawai mai cakata da su. A'a, ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya mana da mutane na, ba su san ni ne na garin ba, da sun sani ba za su yi ba. Ku tuna wannan mai daraja, ku tuna wannan mai daraja. Uhudu ta yi Uhudu, ga mala'ika na shawagi, ina ɗaga dutse a hannun ce haka nake jefa duniyar, wallahi tallahi na nemi izini in kife ta. Daga ci ya Jibril, lam uba asla a nan, ba aiko da cutar da kowa ba, walakin na ma bu isu rahmatan lil alamin, an aiko da jin kai. Mika'il sun tara tara a Badar jiyaya annabi ce kai ku dakata, wa'annan ɗin nan ga an ƙyale ƴaƴansu ne za su kafa addini, ku ƙyale mun su, ina san su. Haka yake. An haɗu ana izgili ga manzon Allah. Eh to in kana hadha huwa al-haqq min indi fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. In gaske wannan Qur'anin naka ne gaske ne, to shikenan Allah ya mana azaba ko ya mana ruwan duwar watsu mai tsananin azaba daga sama. Allah ya ci da baki ta arzikin ku da annabin. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Aka yi tsaye haka aka ƙyale mu muna cashewa. Me yasa? Ubangidanmu ne isasshe, da ya ga dama kuma da yanzu babu mu ba labarinmu. Can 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 an baje kakanni sun tsokana ta kare a kansu, mu ba mu zo ba. Amma da yake annabi ne na daban, sai kowa cin arziki yake, sai kowa cin arziki yake, sai kowa cin arziki yake. Ka ga mu har yanzu sai an yi kata-kata sai a tsaye da tuta, sai an yi jiki-jiki sai a ba da tana falfalawa. An yi, an yi, an yi, an yi a baje annabi ya ki fasuwa. Shine maganar mataran nan majalisun mu na fari, babu wanda suka yi ƙoƙarin a baje darajar annabi irin Shi'a. Ko ya haƙuri ba dan wai da dan Shi'a ba a bai shan kallo ba, wallahi sai na faɗa. Fa ma za ba'da al-haq, fa ma za ba'da al-haq illa dalal. Ba abin da yake bayan gaskiya banda bata. Kuma ba na jin ƙarya za ta tara mutane a nan. To in tashi in faɗi san rai wallahi ba zan ba, ko da ina cikin bata. Allah sai na ci abin da nake ƙarya ne. Ba wani abun gwalli, ba wani abun gwalli in banda mai gogaggen jiki mai kewaye kyakkyawar fuska Muhammadu Rasulullah. Amma haka suka bar addinin manzon Allah na fulfulawa. Haka Wahabiya suka ƙyale manzon Allah da isa ta sa. Haka Yahuda suka bar manzon Allah da isarsa. Ballantana shegun jiya sun kasa, ballantana na yau. Lokacin ma ana shiru ana tsoron kaidi, ballantana sanda ake neman kaidin ya zo. Ai mutuwa kan annabi kyakkyawar shaida ce, kyakkyawar shahada ce. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Allahu Akbar.
Duk inda ka tafi da annabi wallahi shahada za ka. Kuma ka dage a ce ka kawo addini gudunmawa. Babu gudunmawa irin shiryar da bayi, shiryar da al'ummar Rasulullah. Babu abin da ifi wannan. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ina yadda zukata na al'ummar annabi, kamar ya rayar da al'umma ne gaba ɗayanta. Da me ake rayar da zuciya? Bil hadi war rushd, da shari'a da tsayar da mutane kan hanyar gaskiya. Kun ji dan isar wannan annabin inda Allah yake ta tare mana fada, ta tare mana fada, ta tare mana fada. Ta iba duk al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda ya ki shiga. Wa zai ki shiga? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ibini shiga ba mu ba, yanzu muka fara bin zafin ƙauna ma sai gobe, wata ranar ma sai jibi. Ran da za a rasa yadda za a yi sai ranar la ilaha.
Rasulullahi ba. Ko za a faɗi wani? Ina nufin ranar la ilaha illallah. Ji akwai wanda zai sa wani ba Muhammadu Rasulullahi ba? Za ta ɗau wani? To in ku haka ne, lallai annabi ne aka ba. Ba ta canza zani. Ƙwaƙwarar kalma da daɗi. Ku yi haƙuri, kuna bi na bashi wanda muka taho da shi tun daga lafiya. Ai wallahi na manta ne. Na manta kuma dama an ce kan daɗe a garin nan. Bashi ake bi na. Jiya mun fara magana akan Fatahul A'azam, shine buɗe fatahu Makka. Mun ɗauko tawaga, yaya aka yi fatahun ba, me ya faru aka yi? Allah ne ga ana cin mutuncin ɗakinsa. Jinin Annabi Ibrahim, Annabi Adam ta mala'iku, a ta sa gumaka, ana tata iskanci. Yace maza Allah zai ƙwace min ɗaki na. Sai aka samu sababi ga faɗa da aka yi da ƙabilar Khuza'a da Banu Bakari. Wannan ita manzan Allah ya sallama a sirrance a bisa mitin ɗinsa da sai da Aisha da sayyidina Abubakar Siddiq ya ɗauko rundunar mayaƙa da ƴan rakiya mutum 10,000. Ya taho a hanya ya haɗu da ammansa, shi ma ya shiga cikin sahu. Suna tafiya suka da Abu Sufyan, shi ma ya shiga sahu. Sun zama a nan wadin Zaharan suka yi sansani, aka ga inda ake shigewa har Abu Sufyan yana mamaki, wanda yana cikin annabta kan cika. Har ya gangaro kafin ya shiga a Usfan, a nan ya ba da tutarsa biyu, ɗaya ga Khalid bin Walid wanda zai shiga ta ƙarƙashin ta Masfala, unguwar tana na har yanzu a Maka, tana zai shiga. Akwai kuma tutarsa ɗaya tana gurin ɗan uwansa Zubair bin Awwam, zai shiga daga Kida, daga wajen Share Mansur kenan, abin da ita ko sama, tana zai shigo, ta sama zai shigo. Na shi kuma gashi nan ya taho, wani ƙaunin kansa da kwalkwali, wani ƙaunin bakin rawani, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya taho cikin sasanni hagu da dama, ga ɗan Rawaha yana koɗa gwanina. Koɗan annabi yake da abayatu masu daɗin kafiya. Sai na Umar ta ke daina kasida, annabi ce bashi ya koɗa ni. Wannan baitukan sun fi kibiya zafi a cikin zuciya. Na jiya nan ne gashi ya dawo, wanda aka ce bai isa ba ne yau yake da isa, wanda aka binne ne gashi ya bullo, wanda aka karanta ne Allah ya gaskantar. Allah ya kare, ya hana giwa da mai giwa icin Ka'aba, ya sauwaka ta ga ɗan Abdullahi Muhammadin Rasulullah. Allah ya tarwatsa sahabar fili, bai tarwatsa su ba, ya ce sauƙi a gaban manzon Allah. Sannu da zuwa Muhammadin Rasulullah. A nan kan Jabal Abi Qubais, Sayyidina Abubakar, a Sayyidina Abu Quhafa, baban Sayyidina Abubakar yake kai, akan ta yake da kanwa Sayyidina Abubakar, wata ƴan karamar yarinya. Shi makaho ne, take ce masa, da baba ka ga duhu can ko ina kaman mutane ne suke dannowa. Yace lafiya, duba dai. Tace ka ga wani fari can mai kyalli, sai gaba da bayi ina zo ana sa ina sasanta mutane na daidaita su. Ce to ko tawaga ce da mai ita? Ta ce ban sani ba dai, sai dannowa suke zango zango. Yace to maza ki kai ni gida kada su cin mun. Ashe tawagar Rasulullahi ce. Wani ƙaunin take cewa kaga wani ɗaya a kewaye, amma ga kirki hadari kuma ya zo ya tsaya a kansu. Ce to kowaye ne ban sani ba, amma maza a kai ni gida. Ta ɗauki Abu Kuhafa ta tafi da shi zuwa gida. Sai na Rasulullahi ya tsaya, ga jimɗin mayaka, kowa ya sun da kansa. A kewaye mun makan gaba ɗayanta, makan aka kewaye ta, ko ɗan kaza bai isa ya fita ba. Mai gida ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma. To wannan tabarman ma tasa ce, gurin nasa ne, kayan har ɗan gajeren wandon ka nasa ne. Ta shiga daga munafikin banza, munafikin kofi. Gashi nan ya kewaye Ka'abar bakan kaba, kowa ya zama bawa. Abu Sufyan bisa sharaɗin da suke da manzon Allah jiya kun tuno, ya tsaya ina shela cewar wanda duk ya shigo gidana ya tsira. Aka ringa kutuntuma ma ashar, idan ka ɗan banza nawa zai ɗauke mu? Ke to duk wanda ya shiga masallaci, suka ce yauwa, ko mutum ya shiga gidansa irfe ya tsira. Sai da sakala.